Gaskiya da tsada. Ba zai faɗi ba. Me zai haɗa ni da shi? Akwai dai kare a gidan ƙawata, amma yau da gobe ya sani idan na shigo maraba yake bin maimakon ya bi ni da gudu. Babu rana. Ba laifi, ana samu da ɗan yawa gaskiya. Nakan ba su haƙuri, nakan ce su yi haƙuri, in Allah ya sa komai rabo ne. So wanda Allah ya sa rabon akan shi yake za a yi, amma duka in ina ta ansa musu ai ba su duka zan aura ba, dole dai ɗaya zan aura. Gaskiya suna da yawa, saboda kowa da irin baiwar da Allah ya bashi. So idan wannan ya burge ka ta wannan ɓangaren, sai kuma wani ya burge ka ta wani ɓangaren. Na fi son zauna yadda Allah ya yi. Ba wanda ba na yi. Ba a dai cika turo mu ba gaskiya, amma akwai ɗan irin ƙananan yara haka wanda ba su wuce a ce 'ya'yan cikinka ba ko ƙannanka su turo maka saƙon cewa wai ina son ki. To wannan gaskiya shine irin ban cika jin daɗin haka ba. To irin wannan ai ba sai an faɗa ba, idan akwai ta su jama'ar da ake tare da su, to su za su gani su faɗa. Sai dai an sa da afi an ce in yi, in na ji me aka ce baki na ya motsa abin nan, amma ni ban iya waƙa ba gaskiya. Sai dai ta nishaɗi, ta ma'ana in hira dai wani abin ya taso ko kuma ka bi wata waƙar, amma ni gaskiya ba layi na ba ne. Na manta sunan. Gaskiya shekarun da yawa na manta. Ta kai, gaskiya ba za su iya kirguwa ba, sun fi 5. Allah Ubangiji ya mana tsari. Ai babu wanda yake neman wahala hajiya. Zan so in tafi Saudi Arabia. Ban taɓa zuwa ba. Amma ina da niyya insha Allah. Gaskiya ba layi na bace. Masu yi ma ina roƙon Allah ya sa su daina, saboda ban ga amfanin da za ta yi ba. Ai dukansu ba na so, wai dukansu ba na son su. To, kusan mu yanzu ai ba wani ɓata lokaci kwalliya a wurin mutum da shekaru sun ja, duk mun bar wa yara wannan. Minti ƙalilan ɗan sakani sun ishe mu watsa hoda da ɗan. To, shawarar da zan ba su dai bai wuce su yi ma iyayensu biyayya ba, su tsaya su yi karatu. In sun samu abin yi su yin Allah ka miji su yi aure, shine kawai.